أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki na kotu. Idan mutum ya yi mafarkin kotu, to menene ma'anar mafarkin kotu a cikin mafarki? To alhamdulillahi, malamai suka ce a mafarki na kotu yana zuwa da ma'anoni daban-daban, amma dai daga cikin abin da mafarkin kotu yake amfani da shi yake da ma'anarsa, yana da ma'anar adalci. Ma'ana idan har mutum ya yi mafarkin kotu, mafarkin kotu yana nuni da samun adalci mai kyau daga wurin mutane ko daga gurin alƙali ko daga gurin wani dai a wadda yake ba da shaida ko yake yin hukunci. Sannan malamai suka ce mafarkin kotu yana da alaƙa da hisabi, wato idan ka yi mafarkinka a kotu, idan har ka ga an ma hukunci mai kyau, to insha Allahu yana nuna a lahira za ka kuɓuta in Allah ya yarda, ba tare da ka sha wahala ba. Ma'ana dai hisabi, bincike. In kuma ma ba a lahira ba, kamar kai ma'aikaci ne wadda kake da alaƙa da a bincike ka, to in Allah ya yarda za a bincike ka kuma za ka fita successfully, babu matsala. Wannan shi ne. Sannan a malamai suka ce idan mutum ya ga yana gaban kotu a mafarki, ma'ana kamar an kawo ƙararsa, an kawo shi gaban kotu, ya gan shi kamar a gaban alƙali kenan, wato a gaban kotu, malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna cewa a mai mafarkin yana wani tunani, muhimmin tunani, ma'ana yana wani tunani mai muhimmanci a rayuwarsa. A malamai suka ce ko yana tunanin wani al'amari da ke kuɓutar da ke buƙatar yanke hukunci ko warwarewa a cikin lamarinsa. Ma'ana idan mutum ya yi mafarkin kotu, mafarkin kotu yana iya nuna kana tunani akan wani al'amari mai muhimmanci wadda kana ta tunanin yadda za ka warware abin, za ka kawo sauƙi a abin, kuma za ka samo mafita a kanka a cikin al'amura. Don haka kamar misali mutumin da abubuwa suka ci kurkuɗe masa, tunani ya yi yawa, damuwa ta yi yawa, matsaltsalu sun yi yawa a rayuwarsa, to da ya yi mafarkin kotu, to mafarkin kotu yana nuna masa insha Allahu rabbi yana ta ƙoƙarin tunanin yadda zai ya ɓullo wa al'amarin da kuma yadda zai magance wannan matsala. Kuma in Allah ya yarda, in ya dage da yin tunani mai kyau, Allah zai kawo masa hanyar da zai warware. Wannan shine. Malamai suka ce gaba ta uku kuma, idan ya ga an yi masa adalci a kotu, ma'ana misali an kawo shi gaban kotu, sai ga kuma hukuncin da alƙali ya masa hukunci ne da ya ga an mar adalci, an yi masa hukunci irin wanda ya kamata. In an ce hukunci da adalci, ba lalle ƙila shine hukuncin da yake so ba. Ƙila ya yi wani laifi kuma sai ga an yanke mar hukunci daidai da laifinsa, ko kuma bai yi laifi ba alƙali ya kuɓutar da shi, duk dai wannan ana kiransa da an masa adalci. To malamai suka ce idan har ya gan shi a gaban kotu an masa adalci, malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama alamar samun nasara a cikin rayuwa. Ma'ana idan akwai wani abu da ya fuskanta, iya shakkun zai yi nasara ko ba zai yi ba, zai samu biyan buƙatarsa ko ba zai samu ba, to malamai suka ce wannan mafarki yana ba da bayanin samun nasara da kuma samun biyan buƙatar da yake nema a cikin lamarinsa. Sannan kuma idan har wata damuwa ce ta sa shi gaba ko wasu mutane ne suka sa shi gaba, ya rasa yadda zai yi, to in Allah ya yarda wannan mafarki yana nuna zai kuɓuta daga sha'anin mutanen, kuma duk rikici da damuwar in Allah ya yarda za su zo ƙarshe, zai kuɓuta, matsaltsalin ba za su wuce ƙarfinsa ba, ba zai rasa yadda zai yi ba insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan a gaba ta huɗu, idan ya ga an zalunce shi a kotu, ma'ana ka kawo Ƙara kotu ko an kawo ƙararka, sai kaga kuma hukuncin da aka yi maka ba irin hukuncin da ya kamata a yi maka ba ne, kamar an zalunce ka ko kuma an maka wani abin da kake ganin kai ba shi ya dace a maka ba, ko amma abin da kai baka ji daɗinsa ba. To malamai suka ce wannan mafarki idan har an yi shi, mafarki ne wanda yake iya nuna samun tsoro a cikin rai ko kuma samun damuwa a cikin al'amura. Malamai suka ce wadda yake ji a rayuwarsa, wato yana tsoron wani abu da zai faru game da shi, ko kuma misali yana jin tsoron wani abu yana bibiyarsa, to mafarkin dai kai tsaye yana nuna da samun tsoro a cikin rayuwa da kuma samun damuwa wajen tunani na abin da zai je ya zo. Don haka idan mutum ya yi irin wannan mafarki, sai ya dage da addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuɓutar da shi daga wannan abu da yake jin tsoro ko yake tunanin kada ya faru da shi. Wannan shi ne. Malamai suka ce wanda kuma ake bin sa bashi, misali wanda ake bin sa bashi ko kuma wanda yake cikin wata matsala a cikin rayuwa, sai ya zama ya yi mafarkin kotu, to shi kotu tana iya nuna a cewa al'amarinsa zai bayyana kuma za a san gaskiya. Ma'ana idan har yana taɓa ɓoye wani abu, kamar misali ana bin sa bashi, ya ƙi ya faɗi haƙiƙanin abin da ake bin sa, ko kuma ya ƙi ya fito ya bayyana ana bin sa, ko kuma ya yi inkarin cewar ba ma a bin sa, sai kuma ya gan shi a gaban kotu a mafarki, to mafarkin yana nuna masa zai fallasu, a al'amarinsa zai bayyana. In shi ne mai gaskiya, to Allah zai bayyana gaskiyarsa. In ma shi ne maƙaryaci ko shi ne mai ha'inci ko shi ne mayaudari, to Allah dai zai tona asirinsa, komai zai bayyana. Don haka idan mutum ya san ya yi irin wannan kamar rufa-rufa akan wani abu, sai mafarkin kotu, to ya mai da hankali ƙwarai, ya je kawai ya bayyana gaskiya ko ya nuna gaskiya, domin gaskiya ita Allah yake so, kuma gaskiya ita ce in kai za ta cece ka kuma za ta taimake ka, ba za ta taɓa zama maka illa ba a cikin rayuwarka. Wannan shi ne. Don haka idan har mutum ya yi irin wannan mafarki a kai tsaye, yana da kyau ya mai da hankali a cikin lamarinsa domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake shi ba tare da matsala ta zo ta hana shi ya faɗi abu ba, kuma matsalar ta zo ta ya rasa yadda zai yi. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin kotu, mafarkin kotu a cikin lamarinsa, shi mutum, malamai suka ce ta wata mahangar mafarkin kotu yana tunatar da mutum ne game da hisabi da kuma adalci irin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ma mutum wani abu yake yi na laifi, to ya sani in an je lahira Allah zai masa adalci. In ma mutum yana kaman ya yi wani abu ne wanda na alheri ne, yana ganin to in an je lahira Allah zai masa sakamako da shi ko ba zai mar ba, to wannan dai mafarkin kotu yana nuna mara Allah adalin sarki ne, Allah zai masa adalci, zai samu duk abin da yake tsammani na adalci daga gurin Allah. Sannan malamai suka ce a mafarkin yana nuna masa ya yawaita istighfari ƙwarai, domin mafarkin kotu yakan yawan ba da bayanin ana neman mutum ya zama mai kyakkyawan aiki, ya zama mai gaskiya domin ya kuɓuta a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsame shi daga halin da yake ciki na damuwa. Wannan shine iya abin da za mu faɗa insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, yafe mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan da wani mai damuwa wanda yake buƙatar a masa istihara, ko kuma yake buƙatar a yi masa wani bincike, ko kuma yake da wata damuwa da yake buƙatar a masa addu'a, ko kuma a masa wani magani in jinya ce, to ga nambobin wayan mu, sai iya tuntuɓar mu insha Allahu. Muna fatan in Allah ya yarda zai samu biyan buƙata daga ayyukan da muke yi din insha Allahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.